Kwarai da gaske, eh, ina nan ne yauwa. Ni ba ban daɗe da shigo.
Salamu alaikum.
To iya guri, bari zan kira ka, na yi baki. Yawa.
Abba, dama har ka dawo?
Na dawo yanzu nan na shigo. Lafiya lau, ina gajiya. Yawa. Me yake faruwa?
Abba, dama zan faɗa maka cewa tare da Aliyu muke. Saboda kwana biyun nan abbansa na yi masa kulle kuma ya hana su zuwa makaranta kwata-kwata Abba, wai saboda halakan da ke tsakanina da shi.
Kulle kuma? To alhamdulillah, na je wajen Malam Hamidu. Malam Hamidu ya ce min na je na samu Baba Ƙarami. Sai na ta tunanin Baba Ƙarami, Baba Ƙarami. To ai in Baba Ƙarami ne, ai amini na ne.
Ka san Baba Ƙarami kenan?
To ai amini na ne.
Ni kuma mahaifina ne ai.
Alhamdulillah, komai ya kwana gidan sauƙi. Idan har haka ne, yanzu sai ku shirya, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, sai mu tafi gaba ɗaya.
Sara, kin ga alamun cewa muna da nasara. Mai sauri ne.
Amana ce silar komai, amana ce, amana ce.
Wurin da ka bar gidan nan, Alhaji ya zo tarar baka nan. Ya sa damuwa a ransa. Yana ta min faɗa wai akan me na baka ka fita. Bayan na san ko nan da ƙofar gida baya son ka fita. Kuma duk a tunaninsa wajen Zara'u za ka je. Shi ne fa ya ɗauki makullin motarsa. Ya ce to ya san Zariya ka tafi wajen Zara'u. Lallai sai ya je a ranar ya dawo da kai. Ana cikin haka kenan zai fita. Ya je bakin ƙofa. Sai na ga ya riƙe ƙirjinsa. Dab da shigowar Sagir ya zo ya taimaka ya riƙe shi. Aka sa shi a mota. Aka tafi asibiti. Ana zuwa likita ya tabbatar da cewa Alhaji ya rasu.
Abba ya mutu.
Alhaji ya rasu. Kuma ni na san cewar ya karɓe wayarka. Ba daman a kira ka, shi yasa tun ranar baka ji labarin rasuwarsa.
Ƙiƙa Salima, na yi rashin amini kuma aboki, kuma tabbas ban san Aliyu ɗansa ne ba, amma da wallahi babu abin da zai hana a yi auren nan.
Wallahi da na san Aliyu da ‘yarka yake soyayya, da ba abin da zai hana a ɗaura musu aure. Shi ma kuma Alhaji kansa na san bai san ‘yarka ba ce, shi ma ba abin da zai hana ya sa a yi aure ta, domin ko don a ƙara zumunci tsakaninmu. To kuma kafin ya mutu ya bar wasiya, ya rubuta takarda ya ce a ba Aliyu akan kar a sake a ɗaura mishi aure da Zara'u, kuma duk wanda ya ɗaura wannan aure ya ce bai yafe masa ba.
Ko ya faɗa miki dalilinsa na rashin amincewar?
Alhaji bai faɗi dalili ba, hasali ma baya so a tambaye shi komai akan haka.
Wacce nake so, wacce take so na.
Aliyu, kai ɗana ne, ina alfahari da kai, kuma na same ka ne ta hanyar halak.
Duniya.
Na ciyar da kai, na tufatar da kai ta hanyar halak. Duk wani abu da ka sani a rayuwarka halak ne, ba haramun ba. A matsayina na mahaifinka, ina mai umartarka da cewa Zahra'u ba yarinyar da ya dace ka aura ba ce. Don haka ka sani, duk yarinyar da kake so ko a ina take, ka nemo ta.
Salamu alaikum. A'a, manyan mata. Ah, Bilkisu, ke da farin cikin zuciyata ce?
Zara'u kenan. Watan a duk duniya ban ga wadda nake so ba irin ki. Saboda ke da gani an gina ki ne dan ni. Kullum fata na ya zayin ido huɗu da ke. Dan Allah Zara'u ki kaunace ni.
To bari ka ji. Ni ba na ƙaunar ka, Musa, ba na son ka. Ba na son ganin ka. Wai asali ma da wani irin yare kake so na faɗa maka ne cewa ba na ƙaunar ka?
Zara'u, kin san me ake nufi da kalmar so kuwa? Bilkisu. Bilkisu, ki sanar da ita menene so. Duk wanda ya ce yana son ka, duk duniya baka da tamkarsa.
To ni dai ba na ƙaunar ka. Ba na son ka.
Ki daina, ba na so, ki bari.
To shikenan. Haka kika ce?
Haka na ce.
To shikenan. Zan bi duk hanyar da zan bi domin in ga na cimma burina akan manufar abin da nake so.
Amma dai kayi asara mara zuciya mai kunnen ƙashi.
Kin namiji kenan.
Ki daina yin irin wannan abubuwan da kike yi.
Me na yi?
Ki daina furtawa namiji kalmar ba kya son shi gaban shi, ba kyau fa. Kuma wallahi yana son ki ne, ni ban ga laifin shi ba to.
Ba ki ga laifin shi ba.
To me laifin shi wani zai zo ya ce yana son ka, me laifin shi?
To ni ba na son shi, kai asali ma mai kama da shi ma ba na son gani. Ba na ƙaunar sa.
Za ki ma fara son shi. Ki daidai na abin da kike yi ba kyau.
Allah ya sauwaƙe.
Wallahi ba kyau.
Wallahi kake min wannan fatar ba na so.
Ba fata nake.
Ba na so in kina so mu shirya.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Fara mai farar aniya. Kalar ki kalar kayanki.
Habibina.
Au, sannu fa, ba mu gaisa ba.
Ba ka gani ba ma ko?
Ban ganki ba. Domin tun daga can kawai ita nake ta hangowa. Ya karatu Sadi?
Muna ta ƙoƙarawa.
To Allah ya taimaka mana. Zara.
Na'am. Yanzu dai habibina dama kai nake zaman jira a nan. Kaga tunda Allah ya kawo ka sai ka tashi mu tafi.
Allah? To mu je.
Mu je mana.
Ni ina nan.
Na rasa me yasa mutane suke yawan ganin dacewa tsakanin ni da ke.
Ai kai ma ka sani. Duk wanda ya gan mu ya san cewa mun dace kuma kai ma ka sani. Ko ba haka ba?
Babu wani abu da yake burge ni da ke yake ƙara samun ƙaunarki sama da sautin kalamanki.
Habibina kenan. Ni kuma babu abin da yake burge ni kamar in ga fuskanka kullum.
Allah.
Wallahi Allah ya sa in zama matarka.
Amin. Amma fa ni har a zuciyata nake faɗar haka.
Ni ma haka.
Silar komai amana ce.
Zara, me kike yi wa kukan nan haka dan Allah dan Annabi?
Don me yasa ba zan yi kuka ba? Bayan an zo an faɗa min cewa an ganka da wata, ka fara kula wasu 'yan mata.
An ganni da wata? Wallahi har kin sa na yi wani bazawarar dariya. To yanzu ke Zara, idan an zo an ce miki an ganni da wata, shikenan sai ki ɗauka ki yadda? Ni gurin da nake zaune ni kaɗai nake, bana tare da kowa. Kuma ina so ki sa wani abu a ranki. Babu wani abu da ba za a iya zuwa a gaya miki ba ko don sabida a rusa mu'amalan da take tsakanina da ke.
Ka tabbata?
Na tabbata.
Da gaske kake?
Da gaske nake miki. Hmm? Yi dariya mana. Zara, Zara, yi dariya mana. Hmm? Yi haƙuri.
Amana ce, amana ce.
Alhaji. Na jin ka.
Kamar yadda muka yi alƙawari da ita cewar ba zan
Gangare bayan mun gama karatu, sai Allah ya sa na tafi neman aiki zuwa garin Kaduna. To a wannan zirga-zirga da na ta yi, in je na dawo, Allah cikin ikonsa har Allah ya sa na samu wannan damar a can.
Gaskiya ne, wannan amintaka taku da zumunci ya kai duk inda ya kai, kuma daidai ne, amma abin ya zamana da cutarwa. Ba kuma wani abu ne ya jawo ba, wannan tafiye-tafiyen da ka dinga shi ne abin da ya jawo haka.
Wallahi idan har za ki damu da wannan tafiya, zan iya haƙura da ita, domin ki kamata ki ban ƙwarin gwiwa akan tafiyar nan.
Babu yaudara a ciki. Ka san duk zuciyar da ta kamu da so, ita ce zuciyar da ta fi kusanci da damuwa. Musamman idan ta waye gari ta rasa hangenta masoyinta. Dole ne in damu, tunda ba zan iya hana ka ba. Fata na dai a cikin tafiyar nan da za ka yi, Allah ya baka nasara.
Zan bar ki ne a gurin amini na saboda shakuwa har ke kama da shi, domin shi kaɗai zai iya riƙe min amanar ki. Na san lokaci-lokaci zai riƙa zuwa ya duba ki, dan na san ƙarami duk abin da kike buƙata zai riƙa zuwa yana kawo miki shi lokaci-lokaci. Kuma tafiyar da zan yi, kada ki manta, nema zan je, shi zai kawo rufin asirin mu har ya kai mu ga aure.
Wallahi kunya ne ce da Amina ta ce wai wa zai riƙe ta amana, kuma gani a gabanta. Ni a tunanina Habibu ne, ni kuma Habibu ne. Ko yana nan ko baya nan, ni mai iya riƙe masa amana ne. Balle kawai an riga ma an sa lalle, dawowa kawai zai yi a sha biki. Kuma ni gani nake ma na ma fi sanki.
Haba, ya za ka ce kafin masoyina sona? Ai ni ta Habibu ne, Habibu kuma nawa ne. Wallahi na yi mamaki, har gabana ya faɗi da na ji an ce wani yana kira na.
Na san zaki mamakin wanda ya turo yana son ganin ki. Kasancewar mai aikowar ya yi tafiya. Amma kin manta da wanda aka ba da alƙawarin sa a hannunki? Kin san dole safa da rana zai ringa zuwa duba lafiyarki. Ko? Kuma ji ne kawai na kasa daurewa. Shi sa na zo.
Da mamaki idan na ji hakan daga bakinka, kai da aka baka amanar kulawata a hannunka?
Haba Amina, me yasa zaki ce haka? Duk wanda aka ba kula da mutum ai dole ya ringa zuwa duba lafiyarsa ko?
To, na gode da wannan kulawa ta musamman daga gare ka, kuma ni ma na ji daɗi. Allah ya bar zumunci.
A zahiri kike kyakkyawa ce, kuma sai yanzu na ƙara gaskata abin da mutane suke faɗa a kanki.
Me kuma mutane suke faɗa a kaina?
Ke barauniya ce, domin mutane suna cewa so da yawa suna cewa kina sace musu abubuwa.
Su waye suka kala min wannan sharrin? Don Allah su wane? Wallahi ni ba na sata. Me yasa mutane ba su da imani?
Kin ga irin ta ko ni ma kin mun sata ai.
Amana ce.
Silar komai amana ce, amana ce ta sanya komai, amana ce.
Amina, ni ko wallahi kin san zamantakewan nan tamu burge ni take, musamman yanda Allah ya haɗa kan mazajen mu.
Salima kenan. Ai ni ma haka in jin gaya miki har bana son na gani wa Habib canjin aiki, amma da yake na san wata rana dole sai an rabu.
Insha Allah muna tare.
Kawai ka gane ke. Wallahi. Salamu alaikum. Amina.
Gida.
Amana ce silar komai, amana ce.
Alaikum salam.
Zauna. Ya na ga jikinki ne bi yayi wani sanyi sanyi ne haka.
Wallahi tun bayan tafiyar ka nake ta amai, jikin nawa ba daɗi.
Kada ya ce an gamu. Kuma dama ina so in gaya miki wani abu. Yanzu na samu ƙarin matsayi a gurin aiki, wannan karan zan koma tare za mu tafi.
Gaskiya na yi farin ciki sosai.
Bayan shiga da jaka, ci gaba da aikinki.
Amana ce silar komai, amana ce.
To, Salima, kafa ki daɗe fa. Kin ji ko?
Insha Allah ba zan.
To shikenan, Allah ya kiyaye hanya, kin ji?
To amma sai na dawo.
To a da lafiya. Da lafiya.
Ba kowa a gidan ne?
Ka san su sarakan bacci ne, suna ciki suna bacci.
Tun daga wannan rana ƙarami sa Amina a gaba, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ba don komai ba, ya san fa akwai baikonta a kanka, kuma haka ta bi shi don biyar buƙatar kanta, amma ba don tana son sa ba. Saboda haka ya dinga kashe mata kuɗi har sai da ta biya ta tasa. Ta san akwai baikonta a kanka, amma ta so shi ne ba don ya aure ta ba. Sun yi abinsu ne don soye-soyen zuciyarsu. Saboda shi ne wannan abin da ya biyo baya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amana ce silar komai, amana ce.
Bayan kun dawo nan garin da zama, matarka ta haihu, ta ce ku je asibiti a ku yi gwaji.
Tabbas ta ce mu je asibiti a yi mana gwajin jini.
To da aka je, waye karɓo sakamakon?
Ita ta je ta karɓo sakamakon da kanta.
To abin da zan gaya maka, wannan sakamakon da ta karɓo, ashe baka haihuwa. Shi ne ka ga har rana ita yau ba ku sake haihuwa a gidanka ba. Wallahi na san ko an na tsaya kun fahimci aure ba zai yi tsakaninku ba, domin dukkanku 'ya'yan mutum ɗaya ne. Sannan da ƙarshe Amina ta gane dukkan kuskurenta, shi yasa ko da yaushe take cewa ta ma laifi ka yafe ta. To ba wani abu ne ya jawo ba, wannan abin da ya faru ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zara'u, ashe ke ƙanwata ce?
Amana ce silar komai, amana ce, amana ce silar komai, amana ce, amana ce ta sanya komai, amana ce. Amana ce silar komai, amana ce, amana ce ta sanya komai, amana ce. Bin sharaɗin Allah shine zaman lafiya ga mai rai ba a mai fariya, cikin zuciyarka ba tankiya, karka biya shi ɗan amadariya. Amana ce, amana ce, amana ce, amana ce. Wacce nake so, wacce take sona duniya ya za a yo har na cire ta a zuciya. Umarnin iyaye ba a alaye, gaskiya muna son juna, me zai sanya mu rabuwa? Amana ce, amana ce, amana ce, amana ce.